To fa, ana wata ga wata, Kaka na cikin shahararren shirin nan na Gidan Sarauta ya tona wa Yarima Prince Bello asiri na ɓoyayyen sirri kuma al'amari mai girma wanda ya aikata tare da amaryarsa Fatima Bintu, ko mu ce Gimbiya, a cikin wannan shiri na Gidan Sarauta. Da fatan dai za ku kasance da mu a cikin wannan bidiyo domin jin yadda Kaka ya yi wannan tonon silili kuma ya gayyato kanin Yarima Bello tare da matar Yarima Bello, sannan kuma da mai gaba ɗaya, wato sarki mahaifin Yarima Bello. Kasance da mu domin jin yadda take kayawa. Jama'a, barkamu da haka, sannan mu da saduwa a wannan tasha. Kar dai ku manta, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, sai a daure a danna subscribe, kana a danna alamar ƙararrawa. Muna godiya da ziyartar wannan tasha mai albarka. Bayan Kaka ya kama mahaifin dattijo, mahaifin Fatima Bintu, wato ta cikin shahararren shirin nan na Gidan Sarauta, inda ya kama mahaifin nata, wanda ya nuna cewa dole sai mahaifinta ya faɗi inda ita Gimbiya, wato Fatima Bintun, take, wanda kuma shi kansa Kaka ɗin bai san da cewa wannan ba ƙaramin ƙoƙari yake na tona wani babban sirri ko kuma wani ɓoyayyen sirri wanda aka ɓoye shi ba da jimawa ba, kamar da yadda shi kansa Kakan akwai wani babban sirrin da ya ɓoye a cikin wannan shiri na ɓoye mahaifinsa. Sai dai kuma wancan sirrin nashi a yanzu za mu iya cewa ya zama ba sirri ba, domin kuwa ƙanin mahaifin nasa ya kubuto daga hannunsa. To shi kansa Kakan yanzu kama mahaifin Fatima Bintu na yi ƙoƙarin tona wani babban asirin da shi kansa mahaifin Fatima Bintun da Yarima Bello da ita Bintun suka ɓoye, ma'ana dai na wannan al'amari da suka yi na auren Fatima da kuma, ma'ana dai na auren Fatima Bintu da Yarima ɗan sarki, wanda suka yi asirance bayan abin da ya faru na ƙanin Yarima ya sake ta ba tare da komai ya shiga tsakaninsu ba. Hakan ne masu damar ɗaura aure nan take, saboda babu abin da ya shiga tsakaninsu, saboda ba ta da takaba. A yanzu haka dai an yi aure tsakanin Yarima Bello da kuma Fatima Bintu. To a yanzu shi kuma ga Kaka ya kama mahaifin nata, kuma ya nuna cewa in dai bai faɗi inda take ba sai ya yanka shi, saboda wani mari da ta taɓa yi masa yana nan da shi a ransa, kuma ya ci alwashi sai ya rama. Wanda yana ƙoƙarin ramawan ne kuma aka samu matsala, wato dai ita Fatima Bintin tafi ƙarfinsa, saboda ta zama 'yar sarki, ko kuma mu ce ta zama matar ɗan sarki a cikin dai wannan shiri na Gidan Sarauta. A yanzu wannan cakwakiya da ake yi, wato shi Ali Nuhu wanda ya fito a matsayin mahaifin Fatima Bintu, idan ya ji wahala ya ga wuƙa ko kuma mace ya ga adda ƙarara, kuma ga Kakan ba shi da imani, shi kansa ya sani tun yana ƙarami, wato dai idan ya ga tabbas ba Kakan zai iya yanka shi kamar yadda ya faɗa, ma'ana dai zai iya sheƙe shi har lahira, to tabbas zai je ne, ma'ana dai zai ce ya san inda take, wanda kuma zai kira Yarima Bello domin Kakan domin ya kai shi, ya kira Yarima Bello domin ya kai shi gidan da Fatima Bintu take, da cewa shi kansa yanzu mahaifin Fatima, wato dai Ali Nuhu, bai san inda Bintun take ba a halin yanzu, bai san ina ne ma gidan ba. Idan ya kira, sai dai kuma Yarima Bello fa ya riga ya fi ƙarfin Kaka ko ta yaya, saboda shi ɗan sarki ne mai faɗa aji, sannan kuma gashi da jami'an tsaro. To idan ya kira, idan mahaifin Fatima Bintun ya kira shi Umar M Sharif wanda ya fito a Yarima Bello, zai nemi da ya kai shi gidan 'yar tashi, sai dai kuma Kakan zai faɗa masa cewa kar ya sake ya faɗi cewa yana tare da wasu, wanda shi kuma Kakan zai sa a dinga bibiyar su har ya gane gidan da take, wanda gane wannan gida shi zai sa ya bankaɗo wannan sirrin, ya gane cewa ga abubuwan da aka yi, ma'ana dai wannan aure aka yi kuma a sirri, wato dai ƙani ya saka yaya ya aura, wato auren munafurci aka yi. To bayan Kaka ya gano hakan ne zai je ya gayyato dukkanin 'yan gida, wato kun riga dai kun san da halin Kaka, ba shi da imani sannan kuma ba shi da tausayi, zai iya yin komai domin ya ga ya wanke, ma'ana dai domin ya ga ya wanke baƙin cikin da Fatima Binta ta sa shi, baƙin ciki tun daga namarin da ta yi masa da kuma baƙin cikin siya masa gida da ci masa mutunci, wanda a unguwa ake ta nuna mahaifin Kakan ana cewa gashi nan mai gadonsa ne ya siya gidan shi, gashi nan mai gadonsa ne ya siya gidan shi, kuma da haɗama suka yi kuma aka siye. Wanda wannan hakan ne ma ya sa shi mahaifin Kakan ya ɓuya saboda surutun mutane da sauransu. To a yanzu Kaka kuma ya gano wani sirrin da zai tarwatsa dukkanin gidan sarautar.
Domin tabbas idan Kaka ya gano wannan sirrin, to gaba ɗaya gidan sarautar sai ya tarwatse. In dai kuma ba gidan sarautar za su nuna mai ƙarfi ba ne, su kama shi su ɗaure shi, ma'ana dai su ɓoye shi inda babu wanda zai san inda yake. To bayan Kaka ya san da wannan al'amari ne, zai je ya kira mai, ma'ana dai zai ba da iso ya nuna cewa yana da wani ɓoyayyen sirri wanda idan ya faɗa shi duniya, ya faɗa wa shi a duniya, to tabbas sarautar tasu ma sai ta gagare su, domin ko mutane sai sun musu tofin alatsi ne. Wanda hakan ne yasa aka ba shi dama ya je gurin sarki, wato dai shi Kakan, domin sarki ya ji menene yake tafe da shi har yake wannan magana. Wanda bayan zuwan shi wannan guri, shi wato Kaka zai bayyana sarki ga halin fa da ake ciki, wanda kuma sarki zai nuna bai yadda ba, ƙarya ne, Yarima Bello ba zai aikata haka ba. Wanda sai daga baya kuma shi Kakan zai nuna cewa yana da dalilai ƙwarara, wanda kuma Kakan bai faɗa wa sarki ba har sai da ya tabbatar da cewa wannan ta kusa da ta hannun damar matar shi Yarima, ma'ana dai wannan wacce ta riga ta san shi, wacce ta taɓa cewa ma tana son shi, ya riga ya faɗa mata, kuma ita je ta faɗa wa matar Yarima. Wanda hakan ne wato dai yanzu a taƙaice da sarki da ita matar Yarima Bello sun riga sun san abin da ake ciki na wato Yarima Bello ya auri Bintu a sirrance, matar da ƙaninsa ya saka. Tab, lalle ƙaninsa zai ji mugun baƙin cikin da bai taɓa ji ba, wanda kuma idan ba ku manta ba ya nuna cewa har yanzu yana son ta. To a cikin wannan yanayi ne shi ita kanta mahaifiyarsa za ta je da tana da cutar hawan jini, wanda ciwon nata ma har sai ya tashi kuma ta faɗi, saboda wannan magana ce mai girma, mai girman gaske. Bayan ta faɗi, Allah ya taimake ta an kai ta asibiti ta farfaɗo. Hakan ne zai sa a yi wannan tafiya da ita, wanda ba ma ita kaɗai ba, har shi wato tsohon mijin nata za a tafi kuma a je a same su ba tare da sun sani ba, suna tsaka da kalaman soyayya da farantawa juna rai. Ta ganga ɗaiɗai ganga, ga sarki da kansa, sannan ga ƙanin Yarima Bello shi ma da kansa a cikin baƙin ciki da halin da nuna yanayi na rashin yadda da ɗan uwan shi wato Yarima Bello, sannan kuma ga matarsa wacce ta baƙin cikin ya tarniƙe ta, sannan kuma ga Kaka wanda shi ya haɗa komai da komai. Ganga ɗaiɗai ganga. Shin yanzu a ganin ku idan haka ya faru a cikin shirin fim ɗin Gidan Sarauta, yaya za ta kaya a ganin ku? Shin me zai faru bayan wannan kacibas da kuma haɗe da ya faru? Ya za a rufa asiri ne a tsakanin su gaba ɗaya tunda 'yan gida ɗaya ne? A Kaka a nemi rufa asiri ko kuma a kama shi a ɗaure ko kuma yaya? Ku dai kun san da cewa Kaka ba zai taɓa yadda bai fitar da wannan magana ba saboda abin da Gimbiya ta yi masa. Ku bayyana mana ra'ayinku yanzu yanzu a comment section. Idan haka ya faru a cikin fim ɗin Gidan Sarauta, shin ya za ku ji? Sai mun ji daga gare ku. To fa ana wata ga wata, Kaka na cikin shahararren shirin nan na Gidan Sarauta ya tona wa Yarima Prince Bello asiri na ɓoyayyen sirri kuma al'amari mai girma wanda ya aikata tare da amaryarsa Fatima Bintu, ko mu ce Gimbiya, a cikin wannan shiri na Gidan Sarauta. Da fatan dai za ku kasance da mu a cikin wannan bidiyo domin jin yadda Kaka ya yi wannan tonon silili kuma ya gayyato kanin Yarima Bello tare da matar Yarima Bello, sannan kuma da mai gaba ɗaya wato sarki mahaifin Yarima Bello. Kasance da mu domin jin yadda take kayawa. Jama'a, barkamu da haka, sannan mu da saduwa a wannan tasha. Kar dai ku manta, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, sai a daure a danna subscribe, kana a danna alamar ƙararrawa. Muna godiya da ziyartar wannan tasha mai albarka. Bayan Kaka ya kama mahaifin dattijo, mahaifin Fatima Bintu, wato ta cikin shahararren shirin nan na Gidan Sarauta, inda ya kama mahaifin nata, wanda ya nuna cewa dole sai mahaifinta ya faɗi inda ita Gimbiya wato Fatima Bintun take, wanda kuma shi kansa Kaka ɗin bai san da cewa wannan ba ƙaramin ƙoƙari yake na tona wani babban sirri ko kuma wani ɓoyayyen sirri wanda aka ɓoye shi ba da jimawa ba, kamar da yadda shi kansa Kakan akwai wani babban sirrin da ya ɓoye a cikin wannan shiri na ɓoye mahaifinsa. Sai dai kuma wancan sirrin nashi a yanzu za mu iya cewa ya zama ba sirri ba, domin kuwa ƙanin mahaifin nasa ya kubuto daga hannunsa. To shi kansa Kakan yanzu kama mahaifin Fatima Bintu na ƙoƙarin Na yi ƙoƙarin tona wani babban asirin da shi kansa mahaifin Fatima Bintin da Yarima Bello da ita Bintun suka ɓoye. Ma'ana dai na wannan al'amari da suka yi na auren Fatima da kuma, ma'ana dai na auren Fatima Bintu da Yarima ɗan sarki wanda suka yi asirance bayan abin da ya faru na ƙanin Yarima ya sake ta ba tare da komai ya shiga tsakaninsu ba. Hakan ne masu damar ɗaura aure nan take saboda babu abin da ya shiga tsakaninsu, saboda ba ta da takaba. A yanzu haka dai an yi aure tsakanin Yarima Bello da kuma Fatima Bintu. To a yanzu shi kuma ga Kaka ya kama mahaifin nata, kuma ya nuna cewa in dai bai faɗi inda take ba sai ya yanka shi, saboda wani mari da ta taɓa yi masa yana nan da shi a ransa, kuma ya ci alwashi sai ya rama. Wanda yana ƙoƙarin ramawan ne kuma aka samu matsala, wato dai ita Fatima Bintin tafi ƙarfinsa saboda ta zama 'yar sarki, ko kuma mu ce ta zama matar ɗan sarki a cikin dai wannan shiri na Gidan Sarauta. A yanzu wannan cakwakiya da ake yi, wato shi Ali Nuhu wanda ya fito a matsayin mahaifin Fatima Bintu, idan ya ji wahala ya ga wuƙa ko kuma mace ya ga adda ƙarara, kuma ga kakan ba shi da imani, shi kansa ya sani tun yana ƙarami, wato dai idan ya ga tabbas ba kakan zai iya yanka shi kamar yadda ya faɗa, ma'ana dai zai iya sheƙe shi har lahira, to tabbas zai je ne, ma'ana dai zai ce ya san inda take, wanda kuma zai kira Yarima Bello domin kakan domin ya kai shi, ya kira Yarima Bello domin ya kai shi gidan da Fatima Bintu take, da cewa shi kansa yanzu mahaifin Fatima, wato dai Ali Nuhu, bai san inda Bintun take ba a halin yanzu, bai san ina ne ma gidan ba. Idan ya kira, sai dai kuma Yarima Bello fa ya riga ya fi ƙarfin Kaka ko ta yaya, saboda shi ɗan sarki ne mai faɗa aji, sannan kuma gashi da jami'an tsaro. To idan ya kira, idan mahaifin Fatima Bintun ya kira shi Umar M Sharif wanda ya fito a Yarima Bello, zai nemi da ya kai shi gidan 'yar tashi, sai dai kuma kakan zai faɗa masa cewa kar ya sake ya faɗi cewa yana tare da wasu, wanda shi kuma kakan zai sa a dinga bibiyar su har ya gane gidan da take, wanda gane wannan gida shi zai sa ya bankaɗo wannan sirrin, ya gane cewa ga abubuwan da aka yi, ma'ana dai wannan aure aka yi kuma a sirri, wato dai ƙani ya saka yaya ya aura, wato auren munafurci aka yi. To bayan kaka ya gano hakan ne zai je ya gayyato dukkanin 'yan gida, wato kun riga dai kun san da halin kaka, ba shi da imani sannan kuma ba shi da tausayi, zai iya yin komai domin ya ga ya wanke, ma'ana dai domin ya ga ya wanke baƙin cikin da Fatima Binta ta sa shi, baƙin ciki tun daga namarin da ta yi masa da kuma baƙin cikin siya masa gida da ci masa mutunci, wanda a unguwa ake ta nuna mahaifin kakan ana cewa gashi nan mai gadonsa ne ya siya gidan shi, gashi nan mai gadonsa ne ya siya gidan shi, kuma da haɗama suka yi kuma aka siye. Wanda wannan hakan ne ma ya sa shi mahaifin kakan ya ɓuya saboda surutun mutane da sauransu. To a yanzu kaka kuma ya gano wani sirrin da zai tarwatsa dukkanin gidan sarautar, domin tabbas idan kaka ya gano wannan sirrin, to gaba ɗaya gidan sarautar sai ya tarwatse. In dai kuma ba gidan sarautar za su nuna mai ƙarfi ba ne, su kama shi su ɗaure shi, ma'ana dai su ɓoye shi inda babu wanda zai san inda yake. To bayan kaka ya san da wannan al'amari ne zai je ya kira mai, ma'ana dai zai ba da iso ya nuna cewa yana da wani ɓoyayyen sirri wanda idan ya faɗa shi duniya, ya faɗa wa shi a duniya, to tabbas sarautar tasu ma sai ta gagare su, domin ko mutane sai sun musu tofin alatsi ne. Wanda hakan ne yasa aka ba shi dama ya je gurin sarki, wato dai shi kakan, domin sarki ya ji menene yake tafe da shi har yake wannan magana. Wanda bayan zuwan shi wannan guri, shi wato kaka zai bayyana sarki ga halin fa da ake ciki, wanda kuma sarki zai nuna bai yadda ba, ƙarya ne, Yarima Bello ba zai aikata haka ba. Wanda sai daga baya kuma shi kakan zai nuna cewa yana da dalilai ƙwarara, wanda kuma kakan bai faɗa wa sarki ba har sai da ya tabbatar da cewa wannan ta kusa da ta hannun damar matar shi Yarima, ma'ana dai wannan wacce ta riga ta san shi, wacce ta taɓa cewa ma tana son shi, ya riga ya faɗa mata, kuma ita ji ta faɗa wa matar Yarima. Wanda hakan ne wato dai yanzu a taƙaice da sarki da ita matar Yarima Bello sun riga sun san abin da ake ciki na wato Yarima Bello ya auri Bintu a sirrance, matar da ƙaninsa ya saka.
Tab, lalle ƙaninsa zai ji mugun baƙin cikin da bai taɓa ji ba, wanda kuma idan ba manta ba ya nuna cewa har yanzu yana santa. To a cikin wannan yanayi ne shi ita kanta mahaifiyarsa za ta je da tana da cutar hawan jini, wanda ciwon nata ma har sai ya tashi kuma ta faɗi, saboda wannan magana ce mai girma, mai girman gaske. Bayan ta faɗi, Allah ya taimake ta an kai ta asibiti ta farfaɗo. Hakan ne zai sa a yi wannan tafiya da ita, wanda ba ma ita kaɗai ba, har shi wato tsohon mijin nata za a tafi kuma a je a same su ba tare da sun sani ba, suna tsaka da kalaman soyayya da farantawa juna rai. Ta ganga ɗaiɗai ganga, ga sarki da kansa, sannan ga ƙanin Yarima Bello shi ma da kansa a cikin baƙin ciki da halin da nuna yanayi na rashin yadda da ɗan uwan shi wato Yarima Bello, sannan kuma ga matarsa wacce ta baƙin cikin ya tarniƙe ta, sannan kuma ga kaka wanda shi ya haɗa komai da komai. Ganga ɗaiɗai ganga. Shin yanzu a ganin ku idan haka ya faru a cikin shirin fim ɗin Gidan Sarauta, yaya za ta kaya a ganin ku? Shin me zai faru bayan wannan kacibas da kuma haɗe da ya faru? Ya za a rufa asiri ne a tsakanin su gaba ɗaya tunda 'yan gida ɗaya ne? A kaka a nemi rufa asiri ko kuma a kama shi a ɗaure ko kuma yaya? Ku dai kun san da cewa kaka ba zai taɓa yadda bai fitar da wannan magana ba saboda abin da Gimbiya ta yi masa. Ku bayyana mana ra'ayinku yanzu yanzu a comment section. Idan haka ya faru a cikin fim ɗin Gidan Sarauta, shin ya za ku ji? Sai mun ji daga gare ku.